Babu yanda za a yi malami ya shiga siyasa kuma ya ce wai dole sai an kaddara shi ko an ba shi girma irin na malamai, in yi magana a ja baki a shiru. A koyarwar addinin Musulunci, shi kansa Malam Ibrahim Kaduna ai ya sani Allah Maɗaukakin Sarki wannan haƙƙin na iyaye ne kawai. Iyaye ne aka ce wala taqullahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kakka ce musu uffan duk abin da suka gaya maka. A wata aya kuma aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilai. Malam shi Lawan Triumph ba wanda ya haifa a cikin mu, ba uban mu ba ne, ballantana a ce kan mu ce masa uffa. Saboda haka ba a yi adalci ba wajen cewar idan Lawan Triumph ya shiga harkar mu wai mu ja baki mai shiru saboda malami ne. A fuskan malintar ni ban ga ta inda ya zama malamin mu yan Kwankwasiya kwata kwata. Mu ba malamin mu ba ne, muna kallon sa abokin gwagwarmaya da yake wa Gandujiya aiki. Mu ko muke kare Kwankwasiya, muke fatan Kwankwasiya ta yi nasara. Tsakanin mai girma Sanata Kwankwaso da Lawan Triumph, wane ne ya fi amfanar da al'ummar jihar Kano? Mutum nawa ne suka samu kwalin digiri ta sanadin Lawan Triumph? Mutum nawa ne suka samu kwalin digiri ta wajen ta sanadin mai girma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da ya kawo ni shine na ji wani bawan Allah, wani malami daga jihar Kaduna, mutumin kirki, ana ce masa Malam Ibrahim Kaduna. Wannan bawan Allah ya sa baki ya shigo cikin irin dambarwar siyasa da take tsakaninmu da Lawan Triumph na nan jihar Kano, a inda ya ja hankalin mu 'yan Kwankwasiya da cewar shi Lawan Triumph malami ne, saboda haka mu yi taka tsantsan wajen takun saƙa da shi ta fuskar siyasa. To shi wannan malami akwai kyakkyawan zato da fahimta tsakaninmu, saboda ko ba komai yakan kwatanta gaskiya idan lokacin hakan ya taso. Ko a lokacin kakar zaɓen shugaban ƙasa ya kwatanta irin wannan gaskiyar ta wajen faɗan nagartar Madugu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka muna jinjina wannan malami a wannan gaba. Amma a wannan gaba ina so in ja hankalin malam ya sani cewar dambarwar da take tsakanin 'yan Kwankwasiya da shi Lawan Triumph ba dambarwa ce ta tsakanin malami da ɗalibi ba, a'a, dambarwa ce ta tsakanin 'yan siyasa abokan juna da sukan zo su fafata, kowa ya bayyana ra'ayinsu. Kuma na yi mamaki ƙwarai a irin yadda malam yake kwatanta adalci a wannan kalan, sai na ga kamar malam ya so ya sauɗe.
To amma shi yana ganin duk da abu ne wanda ya shafi siyasa, wai a saurara saboda rigar malanta da take kansa.
To ai in ya ce malami, ni a wajena ban ga ta inda Lawan Triumph zai zama. Misali ni da nake maganganu mafi yawa a kansa, idan ya yi magana nakan zo in bashi amsa. In za a yi adalci, ba ta inda Lawan Triumph zai zama malami a gare ni. To saboda ban san me ya taɓa koyar da ni ba. Ni dai na san yanzu ko karatu zan koma, Lawan Triumph ba zai koya min Alƙur'ani ba, Lawan Triumph ba zai koya min hadisi ba, Lawan Triumph ba zai koya min fiqh ba, Lawan Triumph ba zai koya min sallah ba, Lawan Triumph ba zai koya min nahawu ba, Lawan Triumph ba zai koya min balaga ba, Lawan Triumph ba zai koya min sarfu ba, Lawan Triumph ba zai koya min arudi ba. To ta ina dambarwa ko sa'in sa cacan baka tsakaninmu da shi ta siyasa za ta juya a ce shi malami ne a kallon rigar malinta? Wannan ba adalci ba. Kuma a matsayinsa shi Malam Ibrahim Kaduna na malami, abin da ya kamata ya yi, da aka kai masa labaran da aka kai masa sai ya bincika. Na biyu, idan an samu saɓani tsakanin mutum biyu, da wani wanda kake goyon baya da wanda kuma bai da kusanci da kai kamar wancan ɗin, ba kawai naka za ka zaɓa ba. Addinin Musulunci bai koyar da haka ba. Sai ka kalli a dambar wannan, shin shi wannan Lawan Triumph ɗin shi kaɗai ne malami a jihar Kano ko akwai wasu malaman? To me yasa su ragowar ba a irin wannan sa'insa da su? Babu yanda za a yi malami ya shiga siyasa kuma ya ce wai dole sai an kaddara shi ko an ba shi girma irin na malamai, in yi magana a ja baki a shiru. A koyarwar addinin Musulunci, shi kansa Malam Ibrahim Kaduna ai ya sani Allah Maɗaukakin Sarki wannan haƙƙin na iyaye ne kawai. Iyaye ne aka ce wala taqullahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kakka ce musu uffan duk abin da suka gaya maka. A wata aya kuma aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilai.
Malam shi Lawan Triumph ba wanda ya haifa a cikinmu, ba ubanmu ba ne, ballantana a ce kan mu ce masa ufa. Saboda haka ba a yi adalci ba wajen cewar idan Lawan Triumph ya shiga harkar mu wai mu ja baki mai shiru saboda malami ne. A fuskan malintar ni ban ga ta inda ya zama malamin mu mu yan Kwankwasiya kwata kwata mu ba malamin mu ba ne, muna kallon sa abokin gwagwarmaya da yake wa Gandujiya aiki, mu ko muke kare Kwankwasiya, muke fatan Kwankwasiya ta yi nasara.
Wai ana ganin watakil da kun ɗan ja musu linzami su 'ya'yan ƙungiya ko kuma 'ya'yan jam'iyyar taku na sun rage kaifin kalaman da suke faɗa a kansa.
Ai shi Malam Ibrahim Kaduna kuskuren da ya a matsayinsa na malami ya sani maganganun da ya faɗa akan jagoran mu, musamman a wannan gabar ta dambarwa tsakaninmu da shi Lawan Triumph, ya faɗi abubuwa guda uku da yake ganin kuskure ne da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake da su. Na farko ya ce mutum ne mai riƙo, idan an masa laifi baya yafewa, in ya samu dama sai ya rama. To zan bi abubuwan daki daki, bari in fara da wannan. Wanda duk ya baka wannan labari ba gaskiya ya gaya maka ba. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da zai baro APC ya dawo PDP, sai da ya je gidan tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau a Abuja, ya zauna ya jira shi tsawon lokaci, ya sauko ya gayyace shi, tare da cewa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bayan ya bar gwamnan Kano 2003 sai da Ibrahim Shekarau ya masa white paper. Da mai riko ne shi, in ya samu dama sai ya rama, da bai je gidan Malam Ibrahim Shekarau ba. Sannan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bayan an gama wannan dambarwar bai riƙe Malam Ibrahim Shekarau a zuciyarsa ba. Da ya kafa sabuwar jam'iyyarsa ta NNPP sai da ya sake bin sa har gidansa a Abuja, sannan daga ƙarshe ya biyo shi nan gidansa na Kano, ya ɗauki fom na takarar sanata, in kana jin in ɗauki sunan wannan kujerar kenan, ya kai masa har gida ya karɓa. Daga ƙarshe kuma ya zame ya ce ya ma bar jam'iyyar, ba zai iya zama da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Idan za a yi adalci, wane ne yake da halayya ta idan an masa laifi ya riƙe baya yafewa? Ba mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za a jefa da wannan mummunan halin ba. Sannan ka ce yana taɓa ko gaji ko ɗan gyale wando ko gemu, ba shakka malam yana daga cikin siffofin kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanayin shigarsa yakan sa kaya wanda ba sa jan ƙasa, sannan kuma akwai gemu, yana daga cikin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka sani idan koyi za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai an fi so kai koyi da yanayin shigarsa ba ko yanayin siffarsa, a'a, abin da aka fi buƙata shine kai koyi da yanayin ma'amalarsa da halayyarsa da ɗabi'arsa, shine mafi girman koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka kawo maka labarin rigima tsakaninmu da Lawan Triumph, zai fi kyau kai koyi da manzon Allah wajen bincike, haka annabi yake. Kuma komun kusancinka da manzon Allah, idan ta tabbata kai ne baka da gaskiya, manzon Allah zai baka wannan rashin gaskiya. To mu a wajenmu da ka ci gaba da ɗan wando kamar yadda kake faɗa, in ka ce mu zaɓan maka ɗaya sai mu ce gwara ka saki wandonka, amma idan an yi rigima da mutum ko mun kusancin ku da shi, idan ka san ba shi da gaskiya ka fito ka ce wane kai ne baka da gaskiya. Kamar yanzu wannan saɓanin tsakaninmu da Lawan Triumph, haka ya kamata ka yi. Saboda haka ba ka yi koyi da sunnar Manzon Allah ba a nan gurin, kawai ka yi abin da 'yan siyasa suke yi cewar shi Lawan Triumph ko ma me yake, ko ma me yayi, ko me yake faruwa, ka ce ya fi Kwankwaso a wajen ku. Wannan yare ne na 'yan siyasa, irin abin da wani mawaƙi yake cewa hal ana illa min guzayyata, ni ɗan ƙabilar guzayyatu ne, in ga wa ma guzayyatu illa minni, ita ma guzayyatu ƙabila ta ce, in gawat gawaitu, idan guzayyatu ta halaka zan bi ta mu halaka tare, wa in tarshud guzayyatu arshudi, idan kuma kabila ta guzayyatu ta yi abin daidai, in kun tashi lissafa ku lissafa da ni. Saboda haka ba ruwansa da daidai ko rashin daidai, kawai shi dan guzayyatu ne. Bai kamata ka ce kai ba ruwanka da mai gaskiya kuma da gaskiya, kai kawai abokin Lawan Triumph ne. Wannan ba sunnar Manzon Allah bace ba. Idan an ce in zaɓan maka, zan fi zaɓan maka ka saki wandonka ka kuma aske gemunka, amma kai koyi da halayyar manzon Allah ta wajen bawa mai gaskiya gaskiyarsa da bawa mara gaskiya rashin gaskiyarsa, komin irin kusancin da yake tsakaninku da shi. Ka shigo fagenmu na 'yan siyasa, mu ne muke da wannan ɗabi'ar na cewar namu in dai namu ne ko meye muna tare da shi. A wannan gabar nake so na baka amsa cewar kamar yadda ka ce ko ma menene ku Lawan Triumph ya fi Kwankwaso a wajen ku, wannan a wajen ku ne. Mu kuma a wajen mu 'yan Kwankwasiya, ainihin 'yan jihar Kano, kaso 99 ɗinmu na 'yan Kano, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma shi ba, farcen ƙaramin ɗan yatsansa na ƙafar hagu ya fi mana Lawan Triumph mu ma a wajenmu. Wannan shine yaren siyasa. Kuma farcen ƙaramin ɗan yatsan mai girma Kwankwaso na ƙafar hagun ma ba muna nufin wai shi farcen sukutum da guda ba, a'a, muna nufin wannan wajen ɗan ƙumba da idan ta fito ake yankewa, ita muke nufi. To wannan ta fi mana Lawan Triumph ta fuskar siyasa. Kuma ta fuskar addinin ma mu je mu gani mana mai manzon Allah ya ce.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane wanda yake amfanar da mutane. Tsakanin mai girma Sanata Kwankwaso da Lawan Triumph, wane ne yafi amfanar da al'ummar jihar Kano? Mutum nawa ne suka samu kwalin digiri ta sanadin Lawan Triumph? Mutum nawa ne suka samu kwalin digiri ta sanadin mai girma Injiniya Dr.
Amma a ce shi Malam Lawan Triumph ba wani amfanarwa, duba da karatunsa ma yana karaɗa duniya, ba wai iya Kano ba.
To karatunsa, ina karatun yake? Ba abin da ya shafe mu da karatunsa in ma yana da shi. Kuma na gaya maka, ni yanzu ba zan iya ce maka ga wani mutum da na sani Lawan Triumph ya amfanar da shi ba. Shi yasa na fara lissafo maka amfanin da mai girma Sanata Kwankwaso ya al'ummar jihar Kano. Mutane da dama bila adadin, shi kansa Kwankwaso bai san adadin su ba, sun samu shaidar digiri ta sanadinsa. Wasu sun samu shaidar digiri na biyu ta sanadinsa. Wasu sun zama daktoci ta sanadin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu sun zama likitoci saboda mai girma Kwankwaso. Wasu sun zama direbobin jirgin sama saboda sanadin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu sun zama engineers saboda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu sun zama manya-manyan 'yan kasuwa a Kano saboda darajar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka lissafa min mutum biyu ko uku ko huɗu wanda rayuwarsu ta canza ta sanadin Lawan Triumph. Sayyidina Imamu Shafi'i yana faɗa a cikin wasu baitocinsa, yana cewa wa akramun nasi ma bainal wara rajulun, mafi girman mutane a cikin jama'a ya ce shine mutum, wa akramun nasi ma bainal wara rajulun tuqda ala yadihi fin nasi hajatu, wanda ake biya wa mutane bukatunsu suke biya ta sanadinsa, wannan shine mafi daraja da kima a cikin al'umma. To idan ka ɗauko irin mutanen da bukatunsu suka biya, daga yanayin babu suka zama masu shi, daga yanayin rashin ilimi suka zama masu ilimi, daga yanayin rashin lafiya suka zama masu lafiya ta fuskar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi Lawan Triumph wace irin gudunmawa ya bayan makamancin irin ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Duk wanda ya ce maka wai Lawan Triumph ya kai ma mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta wajen amfanar da al'umma, molanka yake gaya maka, ba zai baka amsa ba. Saboda haka Imamu Shafi'i kansa ya faɗa, wa akramun nasi ma bainal wara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatu, wanda ake biya wa mutane bukatunsu ta sanadinsa, to wannan shine mafi girman mutane. Kuma ba wai ra'ayin Imamu Shafi'i ba ne ba, hadisin manzon Allah ya fassara da yake cewa khairun nasi man yanfa'un nas. Kai ka kaddara ma ba hadisi ba ne, magana Imamu Shafi'i ce. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin karnoni shine ni karni na sayyidina Rasulullahi, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, sai wanda suke bi na, sai wanda suke bi na. Karni nawa ne tsakaninmu da Imamu Shafi'i? To Imamu Shafi'i haka ya faɗa, wa akramun nasi ma bainal wara rajulun tuqda ala yadihi lin nasi hajatu, mata qaumun wa ma matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Mutane sun mutu amma kyawawan ɗabi'unsu suna nan ba su mutu ba a cikin al'umma, wasu kuma suna nan a raye amma kamar matattu saboda rashin irin amfanar da al'umma da suke, ba su da wani amfani a cikin al'umma. Saboda haka muke kira ga duk wanda ya san cewar zai shigo wannan harkar ta siyasa, to ya tuɓa rigarsa ko ta sarauta ko ta ilimi ko ta kasuwanci, ya sani idan ya shigo shi ma ɗan siyasa ne ɗan uwanmu. In ya gaya mana ɗaya za mu gaya masa goma, saboda ita siyasa haka aka shirya ta tun farko. Nakan tuna wani abu da Jarir ko Firas Dako yake faɗa, yana cewa Jariru yana faɗan wata magana, yana cewa inna lanadribu ra'sa kulli qabilatin wa abu khalfa atanihi yataqammalu. Yace mu ba sa'anninka ba ne, yake da annaqaidu shi'riya da suka yi a asarul umawi, yake ga abokin birminsa, mu ba sa'anninka ba ne, mun daɗe muna fata-fata da shugabannin kabilu tun a lokacin mahaifinka yana bayan jakinsa yana fama da kwarkwata muke wannan aikin. Haka siyasa ta gada, iza naqattan nasa naqaduka wa iza taraktahum tarakuka. Ba wani mutum da zai fito ya taɓa wannan tafiya tamu, ko ya taɓa mana madugunmu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ya taɓa mana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, halattaccen zababben gwamnan jihar Kano, ya zaci zai ji mun yi shiru. Kan ranar da mutum ya taɓa yin wannan mafarkin, in ma yayi in gari ya waye gaggauta yin sadaka domin mafarkin ya gaya mar ƙarya.